Barka da zuwa tashar tsakar gida.
An tashi baram-baram daga zaman kotu kan shari'a Abdul Jabbar. An zargi lauyansa da yi wa kotu rashin kunya. A yau ake ci gaba da shari'ar malamin nan da gwamnati ta gurfana a kotu kan zargin ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin karatuttukansa. Wanda kafin ta kai ga haka ya buƙaci a yi muƙabala da malamai da suke zarginsa da laifin, inda kuma aka yi muƙabalar ya kasa kare kansa, inda ya ta'allaka hakan da ƙarancin lokacin da ake bashi. A ƙarshe dai aka dangana da shi kotu, inda tun a lokacin ake ta faɗi tashi kan shari'ar. Tsawon watanni 11 ana shari'ar, wanda take ɗauke da abubuwan mamaki kala-kala da abubuwan al'ajabi. A yau ma an zauna shari'ar, sai dai saɓanin baya, wannan karar lauyan Abdul Jabbar ne mai suna Barista Dalhatu ya wani abu da aka zarga da rashin ladabi ga kotu, inda ana tsaka da shari'a ya tattare takardunsa ya fice daga kotun. Kana a hirarsa da manema labarai ya bayyana ba kotu ce ke shari'a ba, dan uwan Abdul Jabbar ne wato Qaribullah ke shari'ar. Sai abin da ya ce ake yi a kotun. Kana Barista Dalhatu dai ya zargi kotun da komawa tsagin masu ƙara, inda ya bayyana kotun ba za ta yi masa adalci ba, don haka za su tafi kotun gaba. Ya yi maganganu dai cikin ɓacin rai da tada jijiyar wuya.
Yace ba zai yi ba. Wannan damar mu ce muka ce za mu yi appeal. Duk da haka mun tsaya kuma cewa a ci gaba da tambayoyin, sai ai tambayoyi, sai wasu tambayoyi ake marasa dalili, cewa yaushe mahaifinka ya mutu, ina daga cikin abin da ake caji a gaban kotu ne, cewa wajen wa ka je kai karatu bayan mahaifinka ya mutu, ina daga cikin abin da ake caji ne akai. An ɗauko wasu abubuwa marasa alaƙa da abin da yake gaban caji. Mun ce ga abin da yake gaban cajin a koma a tambaya, a ce ba ni da ikon yi wannan. Saboda haka kotu ta ce ta amince da cewa ba zan yi defense ba. Dama can ai babu barazana da ba a yi mana ba cewa sai mun daina, saboda an ga cewar mu ba za mu yadda mu ba da haɗin kai a yi rashin gaskiya ba.
Su waye suka nemi ku ba da haɗin kai?
Ai ba su na faɗa ba.
Me matsayin
Wannan rekod za mu tafi gaba ne. Za mu je kotun gaba cewa mun nemi a ba mu dama mai notice kamar ita doka ta ba mu dama, kotu ta hana. A yanzu hasili ma ƙarshe kotu ta kore mu cewa mu ba za mu kare shi ba, wanda kuma ina da damar ya ɗauki lauyan da yake so, ko da kotu ce ta ce in zo. Yawwa, shi kuma ya karɓe ni a matsayin lauyansa. A yanzu ba zaman kotu nake yi ba, zamansa nake yi. Matsayina lauya mai defense. In dai ku cewar ni ba zan kare shi ba, to ko ba za a yi defense din ba. Idan zai yi hukunci ba defense din, ya je yi hukunci shi kuma.
Ka nemi kotu ta sallame shi gabanin zaka fice?
Eh, bai yi ruling akai ba. Shine magana.
Wai yanzu da zaka fita kace yana da kyau
Eh, ina nace saboda ai ba za a yi hukunci ba defense ba, kuma ba za a ce shi ba zai ɗauki lauyan da yake so ba. Har muddin kotu za ta ce ni ba zan kare shi ba, to dan me shi kuma zai tsaya a ce yana kare kansa? Ai ba zai yi ba.
What prompts you to?
Ai a gaban ku ake komai. Kawai kotu ta koma ita ce prosecution. Wannan kotun mu ba za mu samu adalci a cikin ta ba. Yawa, wannan shine bayani.
Kotu ta koma tana menene?
Ita ce take prosecution din. Ta koma ta yi dancing into the arena of the conflict. Kotu ita ce prosecution. Kotu ta koma ɓangaren prosecution. Hatta kai kotu ta ce ita ce za ta zaba maka lauyan da zai kare ka. Lauyan da ka ce ga wanda kake so i kare ka, kotu ta ce a ba shi zai yi ba. Ko kuma ta ce a'a, tambayar da lauyan zai sai ita ce za ta ce masa ga abin da zai tambaya. Kai kotu ta taɓa cewa kai ga yadda za ka yi aikin ka? Kowa yana aikin sa ne bisa yadda ya fahimta. Kamar yadda prosecution suke tambayoyin su idda suka ga dama, su roƙon su idda suka ga dama, su sukan su idda suka ga dama, haka mu ma za mu yi case ɗin dan ba su za su koya mana ba. Muddin kotu za ta iyakance mu, to ba adalci ba ne ba. Mu kuma za mu yi da haka ba.
Yanzu kun fita daga kotu, me matsayin tambayoyin da za a ci gaba da yi wa malamin yanzu?
Ai ba za a yi masa tambayoyi ba. In kuma kotu ta yi masa tambayoyi, ita ma ta san me ta yi. Yawa, ta yi mai tambayoyi kenan na tilas, na isa, na fin ƙarfi, ba haka shari'a take ba.
Wannan
Shari'a sai da lauya wanda yake kare ka za ta yi. Bisa fitan mu ba ma nan, shari'a ba za ta ci gaba ba. Mu ko muna gaya wa kotu cewa malam shi ya ɗauke ni in masa aiki, dan kotu ce ta ba da umarni in zo, ba zuwan kotu nake ba yanzu, zuwansa nake yi. Ba na nan ba za a yi defense ba. Yawa.
Wannan yana nufin cewa nan gaba za ka sake dawowa kenan ko kuma yaya?
Ai a gaban wannan kotun ne ba za mu yi shari'a ba. Mun faɗa, mun ƙara faɗa wa duniya cewa wannan kotun ba za ta yi mana adalci ba, domin tana tare da shi Malam Karibu, wanda su ne suke tuhumar malam. Ita wannan kotu alƙali yaron Karibu ne. Duk umarnin da ake bashi kotu biyu ce. Karibu ya yi tare da 'yan jarida ya ce ba za su yadda a ba da belin malam ba. Shi yake ba wa alƙali umarni, mu mun sani. Saboda haka tunda shi zai ba da umarni, Karibu ne zai yi shari'a, mu kuma ai ba za mu yadda ba. Wannan kotu gabaki ɗayanta ba mu amince ba, Karibu ne yake yin shari'a.
Amma kana da Hujja, kana da hujja.
ba kotu ba. Ina da ita man, ina da ita. Kowa bai ji ba, yayi taro da 'yan jarida ina cewa ba za su bari a ba da belinsa ba. Saɓanin abubuwan da ya faɗa yanzu ba mu gan shi ba. Kai ba mu faɗa muku, wallahi ko tambayoyin da ake nan gaba ɗaya daga wajen Karibu suka fito. Yauwa, ba abin da ba mu sani ba.
To bayan fitowar lauyan wanda yake kare wanda ake kara, Malam Abdul Jabbaru Nasir Kabara, daga cikin kotu sakamakon tuhume-tuhume da ya gabatar a cikin kotu cewa kotun ba adalci take musu ba, kamar yadda aka ji daga bakinsa, da kuma ragowar koke-koken da yanzu haka kotu kuma ta ci gaba da zama, inda za mu koma domin mu ji menene matsayin a wannan fita da ya da kuma matakin da kotu take da kuma abubuwan da za a dora a kai. Ci gaba da kasancewa da Jarida Rediyo domin samun cikakken rahoton wannan shari'a.
A tsakin lauyan da ke ɓangaren masu shigar da ƙara, Barista Ɗan Baito, ya bayyana abin da lauyan ya yi da rashin ladabi ga kotu, gami da bayyana irin tanadin-tanadan hukunci da doka kan abin da ya yi, da ya haɗa da ɗaurin watanni 6. Kana ya tabbatar da gani ya yi an ƙure shi yasa ya ƙare da burin kunya. Haka zalika, Barista Ɗan Baito ya musanta cewa gwamnati biyan su take suke tsaya mata kan shari'ar, inda ya tabbatar da ba wanda ake biya, suna yi ne saboda Allah da ma'aikinsa.
To masu sauraron mu, kamar yadda ake gani a yanzu haka kotu ta tashi daga shari'ar bayan lauyan wanda ake kara ya fice daga kotu sakamakon abubuwan da ya zarga cewa ana yi masa na rashin adalci, wanda a yanzu kuma za a tattauna da lauyoyin ɓangaren waɗanda suke ƙara.
An samu wani irin yanayi wanda an tashi
Baran-baran ba, baran-baran aka tashi yau.
Ba tare da ɗaya daga cikin lauyoyin gwamnati, za mu so mu ji me ya faru a zaman kotun na yau.
To abin to suna na Umar Usman Dan Baito. A kuma wannan abin da ya faru a gaban kotu, mu muna wakiltar ɓangaren masu shigar da ƙara, ɓangaren gwamnati kenan. Kuma wannan abin da ya faru a gaban kotu, irin hargowa da fita da lauyan mai kare wanda ake tuhumaye, abin takaici ne, wanda mu a tsarinmu na shari'a duk wanda iwa kotu haka yi kwamitin din laifin da ake ce masa contempt of court, shine yi wa kotu rashin kunya. Shi kuma wannan contempt of court, doka ta raba shi kala biyu. Akwai contempt ex parte kori da kuma in fashi kori. Ex parte kori shine ka yi shi a wajen kotu, ka faɗi wata kalma ta cin mutunci ko wulakanci a kan kotu. To duk wanda yi irin wannan aikata laifin, doka ta yi tanadin ɗaurin wata 6 a kurkuku. Akwai kuma contempt da ake yin sa in fashi kori a gaban kotu, ko ka zagi shaida, ko ka yi wa kotu rashin kunya, ko ka yi wa kotu rashin ladabi, ko ka fita daga kotu sanda kotu take shari'a. Wannan idan ka yi shi ma hukuncinsa ɗaurin wata 6 ne a doka. Sannan a shari'ar Allah, abin da littattafan shari'a suka faɗa, kamar in muka kalli Tuhfatul Hukkam, akwai inda yake cewa wa man jafal qadi fatta abibu auladihi, wanda iwa alƙali wulaƙanci, kamar yanzu kotu tana zaune wani lauya ya ɗauke littattafansa ifita, to abin da ifi dacewa da shi a shari'a shine a ladabtar da shi.
To amma barista ya yi zargin cewa kun haɗa kai da wasu ne domin shatale su.
ai ba haka Ai ku 'yan jarida kuna nan, ai ba haka ake wa kotu ba. In baka gamsu ba, sai ka bari kotu ta ɗaga kes, sannan ka abin nan. Lauya nawa ne suka fita a ɓangaren wanda ake tuhuma? Saboda waye ya ki sauraron sa? Ai kotu ce ta yi hurumi. Wato akwai abin da ake ce masa technicality, a zo da dabaru na shari'a domin a hana shari'a ta ci gudana. Kafin yau, dokar nan ta Administration of Criminal Justice Law ta zo da ka'idoji cewa a shari'a ta laifi, in kana da wani suka ko kana da wani roƙo a gaban kotu, to kotu za ta dinga jingine shi sai a hukunci, sai ranar da za ta faɗi hukunci sannan za ta faɗi ra'ayinsa. Kuma a yau ɗin nan alƙali sai da irulin cewa ya jingine wani hukunci sai a ƙarshe zai ba da ra'ayinsa. Ka gane ko? Eh, sai a abun nan, sai a ƙarshe kotu za ta ba da ra'ayinta. Ta fuskanta ko? Haka kuma doka ta tanada. To shi kuma sai ya zaɓi cewa ya nuna abin da yake rashin da'a da rashin tarbiyya a harkar yadda ake bin sawun shari'a. Kotu ta ce ta haƙura, amma na tabbata hukuma da ƙungiyar lauyoyi za ta ɗau mataki da idace, saboda dokokin Najeriya, ita kotu is not a marketplace, ba kasuwa ba ce da mutum zai zo yi hargowa irin wacce aka yi a wannan. Kuma shi a shari'a da kake gani, ai in mutum ya hango faɗuwa muraran, to ba irin matakai da ba zai iya ɗauka ba. Kuma kamar irin kafin a zaman yau, ai akwai maganganu da aka yi wanda bai dace ba. Kaga duk team ɗin nan namu da kake gani na lauyoyi.
To wallahi mun zo yi ne saboda Allah da Annabi. Amma kaga da ake cewa gwamnati ta ba da kuɗi, wallahi ko kwabo ba wanda ta taɓa bawa a cikin mu. Kwabo a zaman baya an yi wannan cewa an ɗebo lauyoyi da yawa, Senior Advocate of Nigeria, wanda lauya ɗaya zai iya wannan aikin. To duk da kake ganin mu, manzon Allah muka tsaya muke karewa alfarma. A cikin mu akwai waɗanda duk sanda za a zo, wallahi daga Lagos suke, daga Abuja suke biyan kuɗin jirgi su koma, wanda kwabo gwamnati bata taɓa bayarwa ba. To saboda haka Allah muke
Su manyan lauyoyin.
Wanne wanda muke tare?
Kake magana a baya suna
Har yau suna nan, har gobe suna nan. Shari'a ce da ike faruwa yau, ni ina da uzuri, ina da uzuri ba za ka ai dalilin da isa aka tara mu da yawa kenan, mu wajen 20 a wannan abun nan din, kuma Allah da Annabi muka tsaya muke yi wa. To saboda haka kuma mu already mun riga mun a gaban wannan kotu mai adalci. To idan ka tsaya kai la'akari, mu fa mun gama aikin mu, so muke ƙarshe ta zo ranar da kotu za ta yi hukunci. Idan kai la'akari, wallahi a cikin lauyoyin waɗanda ake tuhuma, a cikin lauyoyin wanda ake tuhuma wanda suka fita, akwai wanda isa ne ya gaya min, ya ce tun da iga a jerin shaidu na gani da ido waɗanda an yi karatuttukan nan a gabansa, mun sa mutum huɗu, amma mun kawo guda biyu, mun ce mun haƙura da biyu. Sai ice shi a matsayinsa na lauya ya san masana da aka tara a ɓangaren mu ba yadda za a yi mu kuskure. Ya san cewa mun gama tabbatar da cajin mu a gaban kotu ne.
Ya yi zargin kotu ba za ta yi masa adalci.
Shi wa kenan? Ta ina kotu ba za ta yi masa adalci ba?
Ɗan Baito, please.
To masu kallon mu shafin
To masha Allah, tattaunawa kenan da aka yi da lauyan wanda suke gabatar da ƙara, inda shi ma ya yi bayani akan al'amarin da ya faru a cikin kotu da kuma yadda suka kalli al'amarin da kuma ƙarin hasken da ya yi wa manema labarai. A yanzu haka muna jiran fitowar malamin daga cikin harabar kotu, inda za a tafi da shi zuwa gidan gyaran hali kamar yadda aka saba tun daga fara wannan shari'a zuwa yanzu. Ku ci gaba da kasancewa da Jarida Rediyo domin samun cikakken labari akan yadda shari'a take gudana.